Dole ne sai an yi lahiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka tafka tafkar raguna guda biyu. Ɗaya ya yanka a karan kansa, ɗaya ya yanka wa al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya. Duk wanda bai samu halin yin lahiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Fashtarakna fil baqarati sab'atan, sai mutum bakwai su haɗu a saniya ɗaya. Ai rukusa ne.
Aikin sami kenan.
Eh, sauƙi ne Allah yi. Mutum bakwai su haɗu akan saniya ɗaya su yi lahiya da ita. Wafil ba'iri ashara, raƙumi kuma mutum 10 su haɗu su sai raƙumi ɗaya su yi lahiya da shi. Kaga wannan duk sauƙi ne, yana nan cikin Sahihu Turmuzi, hadisi na 1501.
To na san malam kwanaki ya shaida wa jama'a cewa yana da sha'awar cin kaza haka gasassa mai kyau.
Gaskiya ne.
To wanda ya kasa samun waɗannan dabbobin na layya, shi kuma ga irin kazan nan ne wanda kake buƙata malam shi ya samu yayi a gidansa haka, akwai wani lada da zai samu?
Ba a lahiya da kaza. Wanda ke sha'awar naman kaza ya siyo kamar ni da nake sha'awar ta in same ta magashiyan au soyiyan au farfesiyan, duk wanda na samu nakan kai mata hari da yardar Allah subhanahu wata'ala.
Amma wannan ba layya ba ne.
Ba lahiya ba ne. Wannan mutum ne cikin jin daɗinsa, wanda kuma haƙƙi ne a karan kansa, in kana da hali ka ci, wannan babu laifi. Babu wasu kwanaki wanda aikin ƙwarai da ɗan adam zai yi a cikinsu ahabbu ilallahi, wanda Allah ya fi so, min hazil ayyamil ashr, fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Duk abin da za ka yi wa Allah, sadaka ne, sallah ne, nafila ne, azumi ne, karatun alƙur'ani ne, zakka ne, qiyamul laili ne, kyautata wa iyaye, haƙƙin maƙwabtaka, sauƙi a kasuwa, girmama na sama, tausayi na ƙasa, duk wata ibada, ma min ayyamin amalu salih fihinna ahabbu ila Allah, wanda Allah ya fi son su, min hazil ayyamil ashr. Fa qalu ya rasulullah, sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, walal jihadu fi sabilillah, ko da fita jihadi dan daga kalmar Allah? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, walal jihadu fi sabilillah. Manzon Allah ce ko da fita jihadi fi sabilillah, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi, sai mutumin da ya fita a karan kansa da dukiyarsa, falam yarji min zalika bi shay, kuma shi bai dawo ba, dukiyarsa bata dawo ba.
Wato waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja kenan.
Waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, haka ya zo a cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 757. Babu wata ibada, ba wani aikin ƙwarai da ɗan adam zai yi wanda Allah yake so fiye da wannan kwanaki guda 10 wanda Allah subhanahu wataala yake so.
Wasu a ƙasashe Najeriya da Nijar da duk inda ake magana da harshen Hausa waɗanda ba su samu zarafi, suna son su zo nan ƙasa mai tsarki amma ba su samu sun zo ba a cikin wannan kwanaki 10. Me za su yi su ma su ribaci ladan da waɗanda suka zo aikin hajji ko kuma umara ba suke haɗewa ma suke iya samu?
To ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar mana da cewa babu wani aiki, ma min amalin azka inda Allahi, babu wani aiki da yafi tsarki a wurin Allah, wala a'zamu ajara, kuma babu wani aiki da yafi girman lada, min khairin, na alkhairi, ya amaluhu fi ashr al-adha, wanda ɗan adam zai yi a cikin kwanakin nan guda 10 fiye da yanka na lahiya.
Najeriya ana cewa raguna farashinsu ya tashi, ana cewa kamar layya tana nema tafi ƙarfin mutane.
Na.
Ya
Ba wanda layya tafi ƙarfinsa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1162. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce siyamu yawmu Arafa, wanda bai da halin lahiya yayi azumin ranan Arfa, ahatasibu ala Allahi ay yukaffira sanatu allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Allah zai kankare maka zunuban da kai bara da zunuban da zaka aikata shekara mai zuwa. Kaga za a kankare ma zunuban shekara 3, bara an kankare maka, na bana an kankare maka, shekarar da za ta zo an kankare maka. Na meye mutum zai tada hankalinsa?
Ita tana son ta yi, wato a yi layya, amma shi kuma bai da zarafi, ita kuma ta ce dole sai ya yi mata, ko kuma shi bai kai halin ba amma yana son ya yi burge. Idan za ka samu irin wannan, wace shawara za ka ba irin waɗannan iyalai?
To ina ba da shawara, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina, wanda ya aiki dan Allah shi Allah zai karɓa. Shi yasa la yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Naman da kuke yankawa Allah bai buƙata dan bai isuwa zuwa ga Allah. Wala dima'uha, Jinin da kuke yankawa wanda yake zuba a ƙasa bai buƙatar Allah, baya buƙatar sa dan bai isa zuwa gurin Allah. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah yana son wanda ya yankansa don Allah ne, don Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗe mu akan yi don Allah, ikhlasi. Saboda haka daidai da aikin hajji ai Allah ce liman istata ilaihi sabila. Haka ita ma lahiyan ga wanda yake da hali ne. Sa'annan me na tada hankali, dole ne sai an yi lahiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka tafka tafkar raguna guda biyu. Ɗaya ya yanka a karan kansa, ɗaya ya yanka wa al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya. Duk wanda bai samu halin yin lahiya ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. Tsadar dabbobi baya hana lahiya, domin ai akwai rukhsa, sauƙi da musulunci yayi mana dangane da lahiyar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yanda za a yi. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qal, daga Abdullahi dan Abbas yardar Allah ta tabbata a gare shi ya ce, kunna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa hadara al-adha, sai sallar lahiya ta kusanto. Fashtarakna fil baqarati sab'atan, sai mutum bakwai su haɗu a saniya ɗaya. Ai rukusa ne.
Aikin sami ke.
Eh, sauƙi ne Allah yi. Mutum bakwai su haɗu akan saniya ɗaya su yi lahiya da ita.
Su raba naman sadaka ko su ci.
Su raba naman su duka kuma sun yi lahiya. A'a, za mu zo ɓangaren nama yadda za a yi da shi. Wafil ba'iri ashara, raƙumi kuma mutum 10 su haɗu su sai raƙumi ɗaya su yi lahiya da shi. Kaga wannan duk sauƙi ne, yana nan cikin Sahihu Turmuzi hadisi na 1501. Saboda haka wannan sauƙi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. Ya zo a hadisi cikin Sahih Bukhari hadisi na 5569. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru. Annabi ya ce ku ci naman lahiyanku, sa'annan wa at'imu, ku ciyar da mutane naman lahiyanku, wa dakhiru, kuma ku yi tattali a ɗan ijiye nama, saboda ita sallah da nama aka santa. Ita sallah da nama aka santa. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu wannan. Hadisi ya tabbata cikin Silsilatu Sahiha hadisi na 3563. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce iza duha ahadukum, idan ɗayan ku yayi lahiya, falyakul min udhiyatihi. Annabi ya ce ya ci daga naman lahiyansa, abin da ka yanka na lahiya ka yanki wani abu ka ci, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To a bisa wannan malam, kamar naman idan an naman layyan kamar yadda kace za a raba shi ne ya kamata?
Gida uku. Kashi ɗaya za ka ci, kashi ɗaya za a yi sadaka, kashi ɗaya za a ijiye. Wanda za a ijiye ɗin ƙila wanda yake wanda ka ba su wani ya fi su buƙata ya zo, ƙila ka yi wani baƙo na jin kunya ka yi sadaka a cikinsa, kai mutanen gida ma su ci, shi ma duk yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar.
Akwai watakila wasu dabbobin da za a iya layya da su, kamar waɗanne dabbobi ne su ma da za a iya layya da su?
To a musulunci ana lahiya da raƙumi wanda mutum 10 za su iya haɗuwa a kan shi. Ana iya yin lahiya da saniya, mutum bakwai suna haɗuwa a kansa. Ana iya yin layya da rago, ana iya yin lahiya da akuya. Duk ya inganta a musulunci, amma idan ta shekara, yawwa.
Tinkiya fa malam?
E, tinkiya ma wani ƙaulin wasu malamai sun ce za a iya yin lahiya da ita. E, amma dai waɗanda suka fi inganci su ne waɗannan guda huɗu: raƙumi, saniya, rago, akuya.
To na san malam kwanaki ya shaida wa jama'a cewa yana da sha'awar cin kaza haka gasassa mai kyau.
Gaskiya ne.
To wanda ya kasa samun waɗannan dabbobin na layya, shi kuma ga irin kazan nan ne wanda kake buƙata malam shi ya samu yayi a gidansa haka, akwai wani lada da zai samu?
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Mafi alkhairin cikin ku shine wanda yake kyautata wa iyalansa. Annabi ya ce ni kuma ni ne mafi alkhairi ga iyalaina. Saboda haka ɓangaren lahiya ga babun shi daban. Ba a lahiya da kaza, wanda ke sha'awar naman kaza ya siyo kamar ni da nake sha'awar ta in same ta magashiyan au soyiyan au farfesiyan, duk wanda na samu nakan kai mata hari da yardar Allah subhanahu wata'ala.
Amma wannan ba layya ba ne
kuma ba lahiya ba ne. Wannan mutum ne cikin jin daɗinsa wanda kuma haƙƙi ne a karan kansa, in kana da hali ka ci, wannan babu laifi, wallahu a'lam. Sai ɗan nasiha akan masu lahiya. Hadisi ya tabbata daga Jundubun Abdullahi radiyallahu anhu ƙala ya ce shaidatu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawm nahar, Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man zabaha qabla an yusalliya falyu'id makanaha. Duk wanda ya yanka kafin ayi sallar idi, to sai ya sake. Wa man lam yazbah falyazbah. Wanda bai yanka ba har sai da liman ya idar da sallah ya yanka nashi, to shi sai ya yankansa daga baya. Saboda haka mutane su kiyaye, ko da baka je idi ba, ka yi haƙuri sai an sauko idi ka yanka dabbarka. Ba a yanka gabanin sallar idi ba, ko an idar da sallar idi dole sai liman ya yanka nashi, sa'an nan al'umma za su yanka nasu. Akwai wani lada na musamman ga waɗanda suke kiwata ragon lahiyansu, ko da kwana 3 ne ko kwana 5 ko sati ɗaya, ka dai ije ragon ka ɗan dinga siyo dusa, harawa, ɗan wani abu dai wanda za ka kamanta wurin mutunta wannan ragon, shi ma ka kula da shi, akwai lada na musamman. An Abi Umamah al-Bakhili radiyallahu anhu qala kunna nusamminu al-adhiya bil Madina. Yace mun kasance muna turke ragunan lahiyanmu a Madina. Wa kana al-muslimuna yusamminuna, kuma musulmai su ma suna turke dabbobinsu. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake samun lada masu gwaɓi, ka ijiye dabba kana ciyar da ita, wannan yana da matuƙar muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un la tujzi'u fil adhi, dabbobi huɗu ba a layya da su. Duk dabbar da ta karye ba a layya da ita. Gurguwar dabba ba a layya da ita. Dabba mara lafiya ba a layya da ita. Dabbar da take da nakasa, ko ba ta da ido ɗaya ko ƙaho ɗaya, wato take da wata larura ayyananniya, ita ma ba a layya da ita. Sa'an nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazbahu illa musinnatan, ba a layya sai dabba ta shekara guda cur, kamar rago sai ya shekara cur, fa tazbahu, sai ku yanka da shi. Wannan ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan su masu lahiya, kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1977, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhalatil ashru, in waɗannan kwanaki 10 suka shiga, wa arada ahadukum ayyudhi, ɗayan mu kuma yana so zai yi lahiya, fala ya massa min sha'arihi wa basharihi shay'a, kada mutum ya aske gashinsa, kada mutum ya cire kumbarsa akaifa ko wani abu a jikinsa har sai waɗannan kwanaki 10 sun ƙare, kama ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
DW Hausa, Hausa, Hausa.